Wane ne Annabi Nuhu alaihi salam? Annabi Nuhu alaihi salam sunansa Abdul Gaffar, ana kiransa da Nuhu Noe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu'jizoji kala-kala ga annabawansa, kamar yadda ya ba Annabi Musa mu'jizansa ga sanda ne, ma'ana sandan Musa abin al'ajabi ne. Haka ne ya ba Annabi Sulaiman alaihi salam mu'jiza wanda iska ke tafi da shi. Ya ba Annabi Isa alaihi salam tada matacce da iznillah. Ya ba Annabi Muhammad mu'jizan da ya fi kowane mu'jiza, ma'ana Alkur'ani mai girma. Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya ba shi mu'jizansa shi kuma yawan shekaru. Nuhu alaihi salam shine annabin farko da Allah ya tura sai ka ce wa mutane haka nake so dole dole ai mini. Annabi Nuhu alaihi salam yana da shekara 1050, ma'ana a cikin wa'azin kawai ga wa'azi ne wayannan shekaru. Ma'ana shekarun da yake yi wa'azin ya fara wa'azin kuma yana da shekara 50, don haka ya cika shekara 1000. Annabi Nuhu alaihi salam ya daɗe yana yi wa mutane wa'azi, amma sai dai kas a duk sanda yake yi wa mutane wa'azi saka su gudu suke yi wa Annabi Nuhu alaihi salam. Ya ce wa Allah subhanahu wa ta'ala a duk sanda yake musu wa'azi gudu suke ta yi, ba suna zo gare sa ne. Kowane mutum sai ya kama hannun dansa ya kai shi har kusa inda Annabi Nuhu zai iya jinsa. Sai ya ce wa yara, ku kalli wannan dattijo, ku yi min alkawari ko na rasu ba za ku yi imani da shi. Sai yaran su ce wa mahaifinsu, ko da ka mutu ba mu yi imani da shi. Insha Allah wayannan yaran ne za su tashi, Nuhu alaihi salam yana gurinsa. Yaran su tashi hayye su fa, su kuma su kama yaran su su je su yadda mahaifinsu suka yi musu suma. Annabi Nuhu alaihi salam a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi yayi wannan jirgin ruwa, bayan ya yi jirgin ruwan yana cikin ruwa saye, jirgin bai tashi ba tukunna. Amma a lokacin mutanen suna kalle shi kamar mahaukaci, ma'ana sun ce hauka ne yake shirin yi. Yayin da jirgin ruwa Nuhu alaihi salam yana bakin gari, miye mutane ko kafirai suke yi idan sun tashi za su je bayan gari ne cikin jirgin Nuhu alaihi salam, ma'ana a can ne za su je su yi kashi. Haka suka yi sai da suka bar da wannan jirgi da kashi zalla kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tura musu cuta ga garin, ma'ana kowane mutum ya kamu da wani cuta a jikinsa. Sai wata rana ɗaya daga cikin mutane masu cuta ya je yayi bayan gari cikin jirgin Nuhu alaihi salam. Sai wani kashi ya taba inda kurzin yake, sai ya ga abin ya walwale, ma'ana ya ji sauƙi. Ya kare hidda wannan kashi ya safa ga jikinsa, sai ya ga ya warke. Yayin da mutumin ya zo sai aka tambaye sa ina ya samu magani. Sai ya ce musu kashin da suke a cikin jirgin wannan mutumin shine ya wusa ya warware. Mu kasance a next, mun gode.